Hangen Dala ba shiga birni ba.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba sa'an Alasan Ado Doguwa bane.
Mu 'yan ƙaramar hukumar Gwale ba mu yarda da takarar Mabo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun bayan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya bayyana sirrin ɓoye na cewa cikin shekara guda ya baiwa gwamnonin ƙasar nan kuɗaɗen tallafi da kowannen su ya rabauta da kimanin naira biliyan 570, yanzu haka dai gwamnonin sun fara magantuwa. Cikin wata tattaunawa da manema labarai, gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce babu wani kuɗi da gwamnatin tarayya ta basu da sunan tallafi, inda ya ce idan har ma akwai bai wuce tallafin korona da Bankin Duniya ya bayar ba. Idan za a tuna dai, cikin jawaban da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya yi a ranar Lahadin da ta gabata, ya bayyana cewa daga lokacin da aka cire tallafin man fetur, kowace jiha ta rabauta da kuɗin tallafi kimanin naira biliyan 570. Wannan batu dai ya jawo cece kuce a da'irar siyasar ƙasa, musamman da wasu suka fara zargin cewa gwamnonin na yin abin nan da Bahaushe ke cewa rijiya ta bayar da ruwa amma guga ya hana, har ma ta kai ga gwamnonin na fuskantar matsin lamba dangane da ayyukan da suka yi da waɗancan kuɗaɗe. Yanzu haka dai za a iya cewa tura ta fara kaiwa bango, tunda dai gwamnonin sun magantu tare da bayyana cewa ba su da hannu wajen kawo tsanani a halin da ƙasa ke ciki. Hatta a nan Kano ma dai wasu ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun al'umma sun rinka irin wannan zargi tare da kira ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da ya bayyana ayyukan da ya aiwatar da waɗancan kuɗaɗe. Ko da dai tun a wancan lokaci mabiya gwamnatin sun yi martanin cewa ya kamata a sake duba lissafin. A wannan rana ma dai an jiyo shugaban ƙungiyar nan ta nema wa Abba da Kwankwaso ƙuri'u miliyan 10 10, Alhaji Bukar Ɗan Ali Fage, na cewa ko kusa ko alama babu wancan zance.
Gwamnan jihar Nasarawa ya wanke duk gwamnonin Najeriya gaba ɗaya. Wannan kuɗi da ake ta yamu ɗiɗi cewar an ba gwamnoni akan su raba a matsayin kuɗin raɗaɗi, to ba kuɗin raɗaɗi ba ne. Bankin Duniya ce ta ba da rance aka ba gwamnoni, kuma za su biya domin su zo su yi manya-manyan ayyuka. Saboda haka masu surutu akan cewa Abba Kabir Yusuf ya kawo wannan kuɗi a rarraba, ko kuma har 'yan adawa suna cewa wasu ina nasu kasan, to ba wannan maganar gaba ɗaya. Kar mu ƙara jin wani mutum ya yi magana cewa Abba Kabir Yusuf ya karɓo kuɗin raɗaɗi bai bayar ba. Kuma dama na gaya muku, alhakin matsalar Najeriya tana hannun sanatoci da shugaban ƙasa da rep rep, domin sanatoci suna da ƙuri'a cire shugaban ƙasa. Yau in sanatoci suka ga dama suka ce a buɗe boda, da su da 'yan majalisar tarayya za a buɗe boda. Yau in suka ce a dawo da tallafin mai, za a dawo da tallafin mai. Yau idan suka ce a daidaita farashin shinkafa yadda kowa zai iya cin abinci sau uku a wuni, shugaban ƙasa dole sai, domin shugaban ƙasa ba shi kaɗai yake mulki ba. Saboda haka shugaban ƙasa Tinubu ya rasa yadda zai yi ne, shi yasa ya makala wa gwamnoni salalan ya cewar ya ba da kuɗi a taimaki talakawa. Saboda haka abun kunya sai ga sanata ya shekara 16 a majalisa ba shi da aiki, sai dai ya zo yana raba taki kofi ɗaya ɗai, amma ba za ka taɓa jin ya miƙe a majalisa ya daki tebur ya ce a zo a buɗe boda ko kuma a taimaki talakawa ba. Saboda haka laifin sanatoci ne. Idan za ku tsaya ku yi wa sanatoci da rep rep bore domin a buɗe boda a taimaki talakawa, kada wani mutum ya ƙara ganin laifin gwamna har ya kuma Abba Kabiru Yusuf ya ciri tuta, domin duk kuɗin da aka aiko a jihar Kano yana biyan garatuti, yana biyan kuɗin fansho. Ganduje shekara 8 bai biya garatuti ba, ya karɓi bail out, ya karɓi Paris Club, ba abinda Ganduje bai karɓa ba. Saboda haka Abba Kabiru Yusuf ya cika gwarzo a cikin gwamnonin Najeriya, kuma mutum ne wanda yake kishin talakawa, yake buƙatar talakan jihar Kano ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa.
Alhaji Bukar Ɗan Ali Fage kenan, shugaban ƙungiyar nema wa Abba da Kwankwaso ƙuri'u miliyan 10 10 a kakar zaɓen 2027. Ko da dai batun wancan tallafi musamman na shinkafa, za a iya cewa har yanzu mabiya jam'iyyar APC na ci gaba da jefa zargi, wanda ɗan gwagwarmaya Najib Ramat ke ajiye ayar tambaya.
Gwamnatin da ake ganin cewa ta zo don ta kawo sauyi, ta kawo sauƙi ga rayuwar al'umma, sai gashi ta zo ta kasa komai, zargi can zargi nan. Kamar yanzu abin da ya faru kwana-kwanan nan, an samu makaranta mallakin babban jami'in gwamnatin jihar Kano makare da shinkafa mai tambarin gwamnatin tarayya, wanda gwamnatin tarayya ce ta turo wa gwamnatin jihar Kano don a raba al'ummar jihar Kano. Al'umma suna kukan ba su ga wannan shinkafa ba, ba su ga wannan shinkafa ba, ashe ga irin ta nan. Don haka muna kira da mai Girma gwamna, lalle lalle a zo a yi bincike, a binciki wannan jami'i, kuma in ta tabbata zargin da ake masa a hukunta shi, shine za mu san ana gwamnati an sa manufa. Tunda mu har yanzu ba mu ga manufar gwamnatin nan ta jihar Kano ba. Ko kwana-kwanan nan shugaban ƙasa ya faɗi irin bulabulan kuɗaɗen da aka ba wa gwamnoni, ciki har da gwamnan jihar Kano, akan a kawo wa al'umma sauƙi, su samu sauƙi daga raɗaɗi na rayuwa, amma kwata-kwata mun rasa gane ina aka dosa, karɓar kuɗin ake babu aiki. Lallai lallai gwamnan Kano ya shirya, domin me shekara ta 2027 insha Allahu zai buga ne da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, mutumin da ya mai da kowa nashi, ya ɗauki kowa, ya zama baban kowa a gun al'ummar jihar Kano. Portfolio local government ba inda ba a moran wannan bawan Allah. Don haka muna roƙo al'umma masu fatan alheri da addu'a su ci gaba. Insha Allahu Barau zai zo ya share masa hawayensu 2027.
Najib Ramat kenan, ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar APC. Wannan batu dai na tallafi musamman na man fetur da wasu ke cewa shi ne ummula baisin shigar da ƙasar nan yanayin da take ciki a yanzu, ya sanya hatta su kansu mabiya jam'iyyar APC na cewa ya kamata jagororin jam'iyyar su baiwa shugaban ƙasa shawara na dawo da wancan tallafi, kamar yadda dattijo Alhaji Sani Garka ke faɗi.
Ina bai shugabannin mu shawara. Na ɗaya, shugaban ƙasa Bola Tinubu da mai girma mataimakinsa da sakataren gwamnati da masu girma ministocinmu da masu girma tsaffin gwamnoninmu da kuma shugaban jam'iyya na ƙasa shine Ganduje da kuma sanatocinmu na jam'iyyar APC da 'yan majalisar tarayya na jam'iyyar APC da 'yan majalisar jihohi na jam'iyyar APC, mu ji tsoron Allah domin talakawa suna cikin wahala ta yunwa. Dan Allah dan annabi ku haɗu ku shawara a dawo da tallafin man fetur, in dai muna ƙaunar jam'iyyarmu ta APC ta ci zaɓe 2027. Yayin Kowa daɗe zai ga da ɗau.
Baba.
Alhamdulillahi, ina saurayi aka bamu mulkin kan Najeriya 1960, ake shugabannin ƙasa, walau na soja walau na farar hula, ba wanda ya janye tallafin mai kewa sai Bola Tinubu, domin duk shugabannin suna tausaya mana mu talakawa, amma wannan yana hawa sai janye tallafin mai. To tun daga wannan ake shan wahala. In dai zaka je ka so kaya, mai mota ya sha mai tsada, dole kayan ka ya ɗora maka, kai kuma in ka zo ka ɗora talakawa. Misali a Ɗan Batta, kafin Bola Tinubu ya hau, ₦300 daga Ɗan Batta zaka zo Kano, to yanzu sai ka biya 1000, an ɗora maka harajin 700. Misali a kaina, wallahi duk lokacin da zan zo Kano man 3000 nake zubawa kafin a rantsar da Bola Tinubu, amma yanzu sai na biya kuɗin mai na 10,000, an ɗora min harajin 7,000. Mu a matsayinmu na 'yan NEPU mun yaƙi akan haraji na mai unguwa da jangali da uhira, an janye ba a biya. Yanzu da Aminu Kano yana da rai daga an dawo da wannan haraji akan talakawa, wallahi sai ya faye da kuka.
Kalaman na Alhaji Sani Garka Dan Batta na zuwa ne a gabar da tsohon ya sai Rabiu Eme ya kasai ke cewa kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu dangane da batun tallafin rayuwar al'umma da gwamnan Kano ke yi.
Ko ina ana sa al'umma farin ciki, ake ganin aikace-aikace da empowerment da taimakawa harkar lafiya da taimakawa 'yan kasuwa da taimakawa al'umma na jihar Kano domin su dogara da kansu. Wannan yasa al'ummar jihar Kano suke ta ƙoƙarin yadda za su yi su faranta mai girma gwamna. Shi yasa idan mai girma gwamna ya fita ko ina ake farin ciki, ake son barka, domin yana zuwa gaisuwar mutuwa. Girma gwamna yana zuwa dubiyar rashin lafiya. Mai girma gwamna yana zuwa ɗaurin aure. Mai girma gwamna idan an gayyace shi taro na sauka alkur'ani, mai girma gwamna yana zuwa. Saboda haka abun farin ciki, al'umma ko da yaushe suna cikin nishaɗi suna ganin gwamnan su. Shi yasa a wannan karan mu waɗanda muke karamar hukumar Kumbotso muka zo da godiya da gyaran titi da ake tun daga sabon titi zuwa Fanshekara ake faci-faci, domin waccan gwamnati ta yi titi mara inganci, ba a daɗe bai lalace. Mai girma gwamna ƙarƙashin jagorancin ɗan amanar ciyaman jarumi na ƙaramar hukumar Kumbotso.
Kabiru Husaini Zawaciki goga ka san hanya, wanda kullun ya za a yi al'ummar karamar hukumar Kumbotso su samu tagomashi daga wannan gwamnati, ya shiga ya fita aka zo ake wannan aikace-aikace. Shi sa mu al'ummar karamar hukumar Kumbotso da muke zaune a wannan karamar hukuma kuma muke bin wannan hanya, muna godiya da wannan zakakurin ciyaman namu Kabiru Husaini Zawaciki. Aikata suna son barka, an daina yanke albashi, ana biyan kuma albashi akan lokaci, ana biyan yan fansho, ga matasa ana taimaka musu, gashi ma an ce a buɗe makarantu ko ina wayanda suke koyar da sana'o'i.
Rabiu Eme ya kasai kenan, kuma yana wannan batu ne lokacin da mabiya jam'iyyar ta NNPP irin su matashi injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga ke kira ga gwamnan Kano wajen yin duba dangane da aikin da aka fara gudanarwa a titin Yamadawa zuwa Kuntau.
An wayi gari an tashi mutane abin nan yana matuƙar ɗaure musu kai. An wayi gari ɗan kwangila ya tattara kayan aikin nan gaba ɗaya ya kwashe, kuma aikin titin nan ba a gama ba. Mai girma gwamna, mutanen da suke shan wahala akan wannan titin Allah ya yawa da su. A ƙoƙarinka na faranta wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, saboda wannan titin shine titi na farko da ka fara saka wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale. Mutane lokacin da aka zo ana wannan aikin sun tashi da farin ciki, suna ikirarin cewar babu wata local government da ka fara saka mata da alkhairi irin ta. Amma mai girma gwamna, ana tsaka da farin cikin wannan aikin titin da ake, aka wayi gari ɗaya bayan ɗaya suka dinga kwashe motocinsu suna barin wannan gurin. Mai girma gwamna, yau ya ilahil alamina an rasa mai ya fito yake faruwa. Shin wannan matsalar daga gwamnati take ko kuma daga ɗan kwangila take?
Ka jin aiki irin wannan watakila sannan a hankali ake bin sa, wala Allah ana nan watakila aikin zai ci gaba.
To ai mu zargin ma da muke, anya wannan ɗan kwangilar da aka bawa anya ba ɗan jam'iyyar APC bane ba? A ce yau an ɗauki kwangila an baka, akwai kamfanonuwa da dama da ya kamata a ɗauki wannan ayyukan a basu ba a basu ba. Mai girma gwamna, akwai fa mutane da dama da suke fama da cutar asma. Idan aka ce mutane sun zo sun kamu da wannan cuta, abin nan yana damun su. Idan har mai kwangilan nan ba zai iya wannan aikin ba, a gaggauta ɗauko wani ɗan kwangila a ɗauko a bashi. Na fito na yaba mai girma Alhaji Isa Rabiu Ibrahim Wais, mai girma SSA Market 2. Mai girma gwamna, babu wata kujera a cikin wannan ƙananan kujerun da ka bayar da suka fito suke manyan ayyuka in dai ba kujera Alhaji Isa Wais ba. Yau an wayi gari matasanmu da suke fama da rashin aikin yi, mai girma Alhaji Isa Rabi'u Wais shi yake ba su tebura a kasuwa. Mai girma gwamna, a jinjina wa Alhaji Isa Rabi'u Wais domin ayyukan da yake yi gaba ɗaya sun fito sun girmi kujerar nan tasa.
To da yake injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga ya karkare batun nasa ne da yaban jami'an gwamnatin Kano, ya sanya za mu ɗauke kalaman Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi, wanda ke cewa gwamnan ya ajiye ƙwarya a gurbinta, musamman wajen sanya Honorable Okasha Riruwai a matsayin kantomar rikon ƙaramar hukumar Doguwa.
Abinda Abba yake wa al'ummar jihar Kano ya nuna mana cewar Abba ɗan halak ne, kai kuma ka san halakci, domin kana saka alkhairi da alkhairi da dukkanin al'ummar Kano da suka yadda suka gamsu aka sahale maka ga zama gwamna, kuma ka riƙe amanar jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, injiniya Sanata Shehu Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, adalin jagora dan kishin ƙasa uban talakawa. Kuma wannan dalilin ne yasa muke yin zagaye ƙananan hukumomi a matakin Kano, musamman mutanen da aka bawa rikon ƙananan hukumomi a matsayin kantoma. Yau ka tafi ƙaramar hukumar Doguwa, ai kaga ko babu komai ya zama wajibi mu gode wa shi kantoman da yake ci a yanzu, Honorable Okasha Riruwai, domin mun yi zagayen kuturin Kanawa, mun ga irin aikace aikacen alkhairin da ya yi a wannan karamar hukuma, wanda wannan dalilin ne yasa mutanen karamar hukumar ma zuwa yanzu suke ta kira a gare ka, kai wa Allah kai wa ma'aiki, ka zo ka amsa kiran al'ummar karamar hukumar Doguwa domin ka zama zababben shugaban karamar hukuma nan ba da dadewa ba.
Kai dan karamar hukumar Doguwa?
Ni wakilin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne, kuma wakilin gwamnan Kano injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ne ni. Dan haka idan na tafi karamar hukumar Doguwa na zo na faɗa abubuwa da aka yi na alkhairai ba laifi bane, domin ni Kwankwasa nake da Kwankwasiya, kuma duk mutumin da yake son ci gaban Kwankwasiya zuwa yanzu ina tare da shi. Idan ka ɗauki shi Honorable Okasha Riruwai ɗin nan, muna ƙara faɗa wa al'umma domin su mutanen Doguwa shaida ne, sun ga a irin wannan watannin da ya kankane ga aikace aikacen alkhairi nan da yawan da ba za su irgu ba, shi yasa suke kira a gare ka, ka zo ka amsa kiran su domin ka zama shugaban karamar hukuma yanda za ka ɗora da aikace aikacen alkhairi.
Ba wai ga Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi ba, shi ma dai takwaransa Miji Sigan Jingau cewa yake.
Siyasar Kwankwasiya ta sha bamban da kowane irin taku. A salon martani kenan da yake yi kan wata dambarwa da ke faruwa tsakanin su da Honorable Alasan Ado Doguwa. Ko da dai bai gushe ba sai da ya roƙo wajen kira da a saka alkhairi da alkhairi a batun shugabancin ƙaramar hukumar ta Doguwa.
A madadin al'ummar jihar Kano, muna ƙara jinjina wa zababben gwamnan Kano da sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda aka ɗora jihar Kano a kan saiti. Bai da lokacin kula makiya, kuma sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba sa'an Alasan Ado Doguwa bane. Ai kamata ya Alasan Ado Doguwa a matsayin ka na mutumin da ya shekara kusan 16 a majalisa, kamata yau a zo a ce ka faɗi wasu aikace aikace wanda idan ka zo aka faɗi Tudun Wada da Doguwa za a ɗauke su a sasa a mizani a matsayin ka na ba ɗan majalisar da ya kai ka daɗewa a jihar Kano, ya zama na Doguwa ta zama ana haɗa gogayya da ita da wani birni a cikin Abuja. Amma ba ka fito kana rintan aiki ko kuma har ka zo ma kana nema ka faɗa wa jagororin magana ba. Ni a nan ma nake amfani da wannan dama na roƙi mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kan toma na karamar hukumar Doguwa, Honorable Okasha Adamu Riruwai, da ya fito mana takarar ciyaman a wannan karamar hukuma. Ba don komai ba, al'umma suna jin daɗin sa. Ba a gane cewa Alasan Ado Doguwa baya aiki ba sai da aka ba wannan bawan Allah kantoma na 'yan watanni. A yanzu haka magana da ake ma magana, kaga da 'yan jami'a akan samu matsala can da can, amma wannan kantoma da aka kashi ya ce da ɗan gidan wancan da ɗan gidan wannan duka abu ɗaya ake, Kwankwasiya ake, NNPP ake yi, zo ya haɗe kansu. Sannan zuwan wannan bawan Allah ya ɗibi ma'aikata na wucin gadi sama da mutum 140. Mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, wannan kantoma a lallaɓa shi ko da bai yi niyya ba, duk da mun san abubuwa sun masa yawa, ya daure ya karɓi wannan takarar domin a ci gaba da hidimta wa al'umma. In an je lahira, Allah subhanahu wataala ya tsinduma ka aljanna.
Muji Sigan Jingau kenan, shugaban ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe a jam'iyyar NNPP. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Garin Malam, inda matashi Mubarak Daniya ya da kwari ke tasa godiyar ga kantomar rukun yankin bisa yadda ya yi rabon takin zamani ga manoma a wannan lokaci na damuna.
Madadin shugaban 'yan social media na ƙaramar hukumar Garin Malam, Zakariya Adam Alkanawi, muke yaba mai girma ciyaman bisa sauke alkawarin da ya ɗaukar wa mai girma gwamna na ba manoma taki buhu 600 da kuma rage musu 50% a bisa farashin da yake na takin zamani. Wannan mai girma ciyaman ya mana abin da muke so, manoma suna darawa. Sannan ko bai tsaya haka ba, ya tashi ya je kafa da kafa bisa ibtila'in da ya samu karamar hukumar Garin Malam na karyewar gadoji, ambaliyar ruwa, asarar da manoma suka yi, domin ya amshi kokensu ya kaiwa mai girma gwamna, ya kuma kai wannan ciyaman. Ba abin da zamu ce da shi sai san barka. A nan ma nake ƙara godewa mai Kura da Garin Malam, Honorable Zakariya Alasan, bisa namijin ƙoƙari da yi na ganin cewa manoman da suka yi asara na wannan ibtila'i da aka yi da kuma gadojin da aka yi, ya yi kafa da kafa har zuwa wajen mai girma deputy gwamna da makarrabansa, ya kai kuduri majalisa domin duk wayannan abubuwa ganin an gyara su, har ya kai wa mai girma gwamna wannan kuduri domin a gyara wayannan gadoji da suka kare. Wannan dan majalisa namu, Honorable Zakariya Dingayi, Allah ya biya. Sannan kuma a nan muke jan hankali, muke yin kira ga wannan dan majalisa namu na Kura Madobi Garin Malam, ba gyaran bohol ne muke buƙata ba. Mu a garin Garin Malam muna buƙata gashi nan karyoyar gadoji, manoma sun yi asara, a zo a taimaki 'yan jam'iyya, a zo a taimaki manoma, a zo a taimaki 'yan ƙasa. Wannan shine abin da muke so a garin Garin Malam. Ba ka zo ka dinga gyara mana 'yan bohol din ba wacce bata fice naira 10,000 ba, wanda ba su fice naira 15,000 ba. Wannan shine muke so.
Mubarak Alhaji Daniya ya da kwari kenan daga ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Kamar yadda aka sani da tuni mabukata kujerun shugabancin ƙananan hukumomi suka fara baza komarsu domin dai ganin laya ta yi kyawun rufi. A ƙaramar hukumar birni ma dai Honorable Bashir Sanata na cikin zawarawan kujerun shugabancin yankin, har ma ya fara samun ɗauki daga mabiya jam'iyyar APC irin su Muhammad Sani Tukuntawa.
Wannan bawan Allah ya cancanta mu 'yan Sharaɗa da 'yan Tukuntawa mu fito mu masa mubaya'a domin cancantarsa akan wannan kujera. Ba za mu ce duk masu nema ba su cancanta ba, amma dai ya kamata su janye su ban masa saboda cancantarsa a matsayin sa na matashi.
Kamar wacce irin rawa ya taka kafin a kai ga wannan matsayi na ita wannan kujera da kuke ganin ya dace fito ya neme ta?
To ka san shi aka ce mutum yana da hazaƙa a matsayin shi na matashi. Mu da muke tare da shi a unguwar Sharaɗa, mu mun san yadda yake da ƙwazo da san al'umma, kuma san duk wani mutum ne ya zamo nashi, zai iya haɗa kan mutanen shi.
Gaba ɗaya Kano Municipal, saboda ya san hanyoyin da zai bi ya haɗa kan 'yan jam'iyyu da ma waɗanda ba 'yan jam'iyya ba su shigo. Muna da tabbacin Bashir Sanata jajirtacce ne kuma zai bada abin da ake so. Ina kira ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya ya kan cewar ba wanda ya cancanta a bashi wannan takara a Kano Municipal kamar Bashir Sanata.
Amma akwai su kamar wasu suna kallon a lokaci yayi da takarar ya dace a jefar da ita a can cikin ƙwaryar birni maimakon ko 'yan wajen gari.
Bayan ka kula kujerun ma gaba ɗaya na birnin ai kaga suna cikin birnin ai. To kaga shi idan an ba wa Sharaɗa ai kaga kamar an raba ne.
Ba wai ga matasa irin su Muhammad Sani Tukuntawa ba, ita ma dai kallabi tsakanin rawuna Hajiya Hadiza Gandu cewa take sun yi na'am da wannan tafiya, a don haka ta shigo da roƙo ga jagororin Kwankwasiya.
Mai girma gwamna da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da wannan takarkaru da za a yi na ciyamomi na local government, ya kamata ku duba ku ankara a ɗauko 'yan amana Kwankwasiya wanne aka yi suka ba da gudunmawa gaba da baya tun da can zuwa har yanzu suke ba da gudunmawarsu da jininsu da jikinsu suke bayar da gudunmawa, kuma a duba waɗanda suke nagartattu da suka iya tafiyar da jama'a irin Bashir Sanata da shi da wannan ɗan takara na gaske wanne ike a Gwale Rabi'in Alhaji. Waɗannan matasa 'yan amana ka ne wallahi tallahi. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabiru Yusuf, ku tabbatar kun zuba waɗannan 'yan amanan naka, musamman ni a birni. Kaga sanata ya kai ga cewa mata da matasa da tsofaffin ma ba wanda suke nema suke kira a gare ka mai girma gwamna da a tabbatar an bashi wannan takara irin Bashir Sanata.
Hadiza Gandu kenan matashiya a jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Al'amin Sani Dan Hassan shigowa ya da nasa saƙon a madadin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kura.
A madadin ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kura, Adamu Umar Ɗan Hassan Dadin BIO, ya ce aiwa mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf godiya bisa maƙudan kuɗaɗe da ya cire domin a yi aikace-aikace. Akwai zaɓen ƙananan hukumomi da yake karatowa. Mai girma gwamna, a duba ƙananan hukumomi 44 a ga shin ya aka samar da mukamai, ya aka kai naɗe-naɗe a jihar Kano, domin a duba a ga mazaɓin da ba su samu mukami ba a ɗauki mukami a kai musu domin a samu daidaito a wannan ƙaramar hukuma. Mai girma gwamna, 'yan jam'iyyar APC fa sun je sun samo mukamai a federal, sun zo sun rarraba su a irin waɗannan mazaɓin da ba a kai mukamai ba. Suna so su yi amfani da mazaɓar domin idan 2027 ya tashi su haɗa kai da waɗannan mazaɓin su yi nasara. Amma mai girma gwamna, a matsayin ɗan jam'iyya ina ba da shawara a yi ƙoƙari a kai 'yan takarkarin ciyaman irin waɗannan mazaɓin da ba a ɗauka an kai ba domin a samar da daidaito idan zaɓe ya tashi 2027 mu ci zaɓen mu cikin sauƙi da yardar Allah. A irin mukaman da suka bayar akwai mutum ɗaya da aka bashi mukami a mazaɓata ta Ɗan Hassan, suna ganin za su yi amfani da wannan tsarin 2027 su ci zaɓe. Mai girma gwamna, ina so a yi amfani da wannan damar a yi maza maza a duba waɗannan ragowar mazaɓu na jihar Kano a kuma samar da wannan daidaito da yardar Allah, saboda an ɗauki irin wannan mukamin ma a baya an ba wa Musa Ilyasu Kwankwaso ice ba zai karɓa ba. Mai girma gwamna, to do Allah do annaba a dudduba kowace mazaɓa a samar da wannan daidaito a jihar Kano, a kuma kowace local government a jihar Kano, local government 44. Mai girma gwamna, mu dai a mazaɓar Ɗan Hassan ba mukami za su bayar ba, ba za su yi nasara ba da yardar Allah, domin akwai Alhaji Badamasi Danga, akwai Alhaji Jebi Tofa a ƙaramar hukuma, kuma akwai irin su Alhaji Ado a Shafalala, akwai ciyaman fati na ƙaramar hukumar Kura Alhaji Ubala Kura, akwai jagora Ɗanladi Idris Karfi da Shehu na Allah Kura. Da yardar Allah waɗannan za su tsaya a yi nasara a wannan tsari da yardar Allah.
Yayin da Alamin Sani Dan Hassan ke tallata nasa gwanin, shi kuwa Labaran Mai Aski cewa yake takara a ƙaramar hukumar Gwale sai sun yi tantance domin gudun yi musu kutse a wannan yanki.
Sai ka ga mutane wai ana kiransu wai su fito takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Gwale. In mutum ya tashi faɗar reference wai sai ya ce wai ai wane ya fito da mutane daga prison, ai wane ya raba gero, ai wane ya raba kuɗi 1000 a yan bulan. To shin waɗannan rabe-raben su ne hujjar da za ta sa mu zaɓi shugabanci wanda zai cika nannaɗe hannunka? To mutane mu farka. Na ji wani yana kira wai Mabo ya fito ya tsaya takarar ciyaman. To mu 'yan ƙaramar hukumar Gwale, 'yan asalin ƙaramar hukumar Gwale, ba mu yarda da takarar Mabo ya zo ya takara ba, domin muna son ɗan asalin ƙaramar hukumar Gwale wanda ya san darajar siyasa, ya san 'yan siyasa, wanda ya daɗe yana yin ta grassroots. Sannan ana kiran kuma wani da wancanan ka shi ma wai ya fito takara, wai Allah ya yi da nufi. To duk su sani ni Labaran Hayaki fidda na kogo a hir 'yan siyasa muke nema, ba 'yan kama karya ba, ba 'yan cika tsere ba, 'yan siyasa Muke so waɗanda suka san darajar siyasa kuma suka san siyasa, suka san ta tun daga grassroots, suke taimakon al'umma. Ba fa so muke mutum wai a zaɓe ka ciyaman ka je kana fito mana da 'yan prison ba, ba wannan ce maganar mu ba. Mu maganar da muke yi, ka hana aikin da mutum zai kai kansa prison ɗin, ba ka fito da shi daga prison ba, kuma a sama mutane jari, a sama mutane aikin yi.
Labaran mai aski kenan, hayaƙi fidda na kogo ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. To amma a ƙaramar hukumar Kumbotso tuni wasu ahalin jam'iyyar NNPP suka fara yi mata hasashe, domin kuwa mun jiyo Hassana Musa Fanshekara na bayyana gamsuwa da wani ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar.
Inda al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso suka karɓi Honorable Habibu Abubakar Gaida farin jakada a matsayin ɗan takara na ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin NNPP. Wannan farin jini nasa daga Allah ne, sannan da kyawawan halayensa. Honorable Habibu Gaida farin jakada, ba za ka taɓa jin an ce ga haƙƙin wani ya zo hannunsa ya cinye ba, musamman haƙoƙinmu mu mata, mu ne ba wuya an cinye haƙƙinmu. Amma Abubakar Aminu Gaida ko mu mun tabbatar da amanarsa, kuma mu 'yan mazaɓan Fanshekara biki za mu rama masa, domin babu irin faɗi tashi da ba a yi da shi ba akan zaɓen ɗan majalisar mu na jiha Honorable Mudassir Zawaciki. To mu ma yana da haƙƙi a kanmu mu rama masa biki don mu saka halacci da halacci a matsayin mu na 'yan Kwankwasiya amana. Kuma mun tabbatar in ya zama shugaban ƙaramin hukumar Kumbotso zai riƙe amanar Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, zai riƙe amanar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, sannan zai riƙe amanar al'ummar Kumbotso, sannan kuma gwamna Abba Kabiru Yusuf zai ci zaɓensa cikin sauƙi 2027.
Hassana Musa Fanshekara kenan, she kuwa matashi Najashi Yamsala Karwai shigowa ya da martani kan waɗanda ke taɓa iyayen gidansu a siyasa, tunda da ya gamsuwa da tsarin ya sanya su kishin jam'iyyar APC.
Ai mai girma Galadima Sule Garo dan jam'iyyar APC ne, kuma dan lelan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne. Babu wata adawa da ɗan Kwankwasiya zai fito yi maka a Alhaji, sai dai batun wai an yi sunkume sunkuman dala an yi waye. Wannan duk zance ne tsoho wanda kuke yin sa, wanda babu shi babu wannan ɗinsa. Duk adawar ku da duk ƙiyayyar ku, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayi sama, kuma ga shi ga mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Kuma mai girma Tinubu ta ya za a yi kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Ka duba irin ayyukan alkhairin da ya gina wa mutane. Shi yasa kullum ba za mu daina faɗa irin aikin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gina wa Kanawa ba. Da wannan fa izo Kano ta Kudu, ka duba irin matsin da muke ciki, mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa ya ce a ɗauki Dr. Mariya Mahmud Bunkure ai mata minista mai girma shugaban ƙasa. Yau mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure an kalli irin aikace aikacen alkhairin da take yi, wai haƙƙin Kwankwasiya sun zo suna alfahari da ita. Menene alfahari da ita ja'in? An zo gari na Karwan Kwari ana gina mun hanyar gwamma. Ne wa Allah godiya domin an gatawa tana yi aka zo za a yi. Kuma duk abin da gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta yi a Karwan Kwari ko a Dabar Kwari ko a Bono ko a Gwamma ta makara, domin mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure ta shigo mazaɓar Gamma garin Zangon kuma tana gina musu katafariyar masallaci, an gama ginin ta Alhaji. Ta zo mazaɓar Bunkure ta gina katafaren masallacin Juma'a, yau kyamare ake sa masa. Alhaji baiwa Allah nan ta zama jirgin Lailatul Qadar, duk inda ka ganta sai dai alhamdulillah. Yau minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure ta zo garin Burimburin a karamar hukumar Tudun Wada ta gina katafaren masallaci da tuka-tuka. Yau yan Kwankwasiya aikin da muka yi lokacin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na faɗi wannan hanyar ta Gwamma, na kuma faɗa an fara wannan aikin, mai girma gwamna izo isauka. Yau Abba Kabir Yusuf muna bisa zargi ma muna tanin ba ma su suke wannan hanyar ba, amma muna roƙo in su suke yi dole in gode wa mai girma Kantoma a bisa jajircewarsa. Kuma maganar Sala Kala da kake akan cewar Sala Kala ai jajirtacce ne, jagora ne, kuma wallahi mu ne masa biyayya.
Najashi M Sala Karwai kenan, matashi a jam'iyyar APC. Kuma gabanin mai sallama a madadin wannan teburi, muna taya murna ga ma'abocin wannan shiri Honorable Deni Falalu Fage, wanda zai angwance a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a unguwar Gwammaja layin sakatariyar Dala. Wanda kuma da haka shirin hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.